Bayan cikar wa'adin jagorancin shugabannin ƙungiyar masu buga bulo na ƙasa reshen jihar Zamfara, an gudanar da zaɓen sababbin shugabanni da za su jagoranci ƙungiyar na tsawon shekaru 3 masu zuwa. An dai rantsar da sababbin zababbun shugabannin, wanda shugaban kwamitin gudanar da zaɓe Nasiru Muhammad ya gudanar.
The authority lawful vested in me that I will not allow my personal interest to influence my official
The authority lawful vested in me that I will not allow my personal interest to influence
A jawabinsa na godiya, sabon zababben shugaban ƙungiyar na jihar Zamfara, Mubarak Lawal, ya bayyana godiyarsa ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma 'ya'yan ƙungiyar da suka damƙa masa wannan amana na gudanar da wannan aiki. Haka zalika dai sai ba da tabbacin yin aiki tuƙuru wajen haɗa kan 'ya'yan ƙungiyar da kuma inganta jin daɗi da walwalansu.
Abu na farko da za mu farawa daga yau, ƙoƙarin haɗa kan wannan ƙungiya, mu ga cewa duk wani memba, da wanda ya rijista da mu da wanda bai rijista da mu ba, insha Allahu daga yau mun ma buɗe damar dawowa kowa ya rijista domin ya zama memba na wannan ƙungiya. Insha Allahu, da goyon bayan dukkaninku, za mu tsayar da farashi na masu sayar da bulo a jihar Zamfara, insha Allah.
Tsohon shugaban ƙungiyar Bello Ɗangada da wasu muhimman mutane da suka halarci taron sun taya sababbin shugabannin ƙungiyar murna tare da yin kira gare su da su yi ƙoƙari wajen sauke nauyi da aka ɗaura a kansu.
A bisa ga wannan nake kira ga shugaban da ya zaɓaɓɓen shugaba na yanzu da su ci gaba da inda an ka tsaya, sannan mu kuma a ƙofa buɗe take da ba da shawara a kowane lokaci.
Sababbin shugabannin da aka ƙaddamar dai sun haɗa da Mubarak Lawal a matsayin shugaba, Abubakar Kabiru mataimakin shugaba, Anas Sani Lawal a matsayin sakatare da Sani Jafar a matsayin mataimakin sakatare. Sauran dai sun haɗa da Isa Salihu a matsayin sakataren kuɗi, Ma'azu Muhammad ma'ajin ƙungiya, Anas Tanimu Mada mai binciken kuɗi, sai Shamsu Abubakar a matsayin jami'in hulɗa da jama'a na ɗaya. Haka zalika sai Bello Sani a matsayin jami'in hulɗa da jama'a na biyu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.